Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin labaranmu na hantsi na ranar yau Litinin 4 ga watan 12 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar, domin jin cikakkun labaran dalla-dalla kamar yadda aka tsara. A cikin labaran dai za ku ji cewa sabon gwamnan jihar Kano ya tabbatarwa tsofaffin ma'aikata zai share musu hawayensu. Mata da ke sana'ar sayar da rake sun koka game da ƙarancinsa da kuma tashin farashinsa a faɗin Najeriya. Wani bidiyo da ke ikirarin cewa gwamnatin Tinubu ta halasta auren jinsi ya bazu a dandalin sada zumunta. Wata amarya ta soke bikin aurenta ana saura wata ɗaya saboda tsauraran sharuɗa da angon ya gindaya mata. Gwamna Abba na Kano zai samu abokan da za su taimaka masa a shari'ar su a kotu. Kaɗan ya rage Abba ya ja Allah ya isa, in ji wata majiya. Tsohon gwamnan Neja ya tono yadda Boko Haram suka yi ƙoƙarin kafa sansani a jiharsa. An ce digiri ta zama ruwan dare, wasu har ƙone ta suke yi a faɗin Najeriya. Duk da Wike ya zama ƙarfen ƙarfa-ƙarfa ga PDP, amma an kasa hukunta shi. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla kamar yadda aka tsara. Da gani naku mai karantowa Ismail M. Jafar. Sabon gwamnan jihar Kano ya tabbatar da tsofaffin ma'aikata cewa lalle shi mai ƙaunar su ne bayan shekaru 'yan fansho suna jiran haƙƙoƙinsu. Abba Kabir Yusuf ya share musu hawaye a Kano. Mai girma Abba Gida Gida ya ce da yardan Ubangiji azzalumai ba za su sake yin mulki a faɗin jihar Kano ba. Ya kuma ƙara da cewa wannan bashikan da ya biya su sun jima suna jiran haka, amma abin ya ci tura, inda ya ce ya kamata a kowane state ko kuma kowane jiha a faɗin Najeriya a ringa jin tausayin ma'aikata masu karɓan fansho ɗin, domin ba su da wata madogara da ya wuce musu wannan fansho ɗin. Ya kamata dukkan wani ma'aikatu da kuma gwamnoni su ringa tausayin ma'aikatan fansho, inda ya ce hakan shine zai sa farin ciki a zukatan al'umma da kuma yi musu kyawawan addu'a domin ci gaban Najeriya da ma kewayenta baki ɗaya. Mata da ke sana'ar rake sun koka game da ƙarancinsa a faɗin Najeriya da kuma tashin farashi. Mutane da dama masu sana'ar raken suna kokawa da ƙaramar riba da kuma yadda raken ke wahala a faɗin Najeriya, inda suka bayyana cewa yanzu an fara safaransa zuwa wasu ƙasashe. Sannan kuma jama'a dama suna tofa albarkacin bakinsu ganin yadda kullum farashin ke ƙara hauhawa, inda suka ce ya kamata gwamnatin tarayya ta yi noman rake a faɗin Najeriya domin inganta sana'ar, domin kuma inganta sana'ar da kuma talakawan Najeriya. Wani bidiyo da ke ikirarin cewa gwamnatin Tinubu ta halasta auren jinsi ya bazu a dandalin sada zumunta. Bidiyon dai ya yi ikirarin cewa ta yi wa Tinubu ya amince, Tinubu ya amince da lamarin ne don samun karɓuwa a ƙasashen Turawan Yamma. Amma binciken ya gano gaskiya ya nuna cewa har yanzu auren jinsi laifi ne a dokar Najeriya mai ɗauke da hukunci mai tsauri, inda dai an faɗi cewa kawai Tinubu yana ƙoƙarin amincewa ne ganin cewa ya samu yarda da kuma ɗaukaka a wajen Turawan Yamma. Wata amarya ta soke bikin aurenta ana saura wata ɗaya saboda sharuɗa masu tsauri da ango ya gindaya mata masu kuma ban al'ajabi, inda ta bayyana cewa ba gidan wannan angon kaɗai ba, kowane gida ba za ta iya wannan zama ba, inda ango ya kafa mata sharuɗa wanda kowace mace ba za ta iya ɗauka ba. Daga bisani ta yanke ta ce ita ta haƙura da wannan auren. Gwamnan Abba na Kano zai samu abokan da za su taya shi su taimaka masa a kotun ɗaukaka ƙara. An bayyana wasu lauyoyi guda 200 da za su tabbatar da lallasa Gawuna a kotun ɗaukaka ƙaran. Ana ci gaba da jiran abin da zai faru a shari'ar da ake tsakanin Abba Gida Gida da kuma Gawuna. Kaɗan ya rage Abban, in ji wata majiya, ya ja Allah ya isa. Idan kotun ƙolin bata gamsu da hujjojinsa ba, sai dai lauyoyi guda 200 sun ce za su mara wa Abba Kabir baya, inda suka ce za su tabbatar da nasararsa insha Allahu, sannan kuma za su tsaya ganin cewa an yi adalci a cikin wannan shari'an, inda suka bayyana cewa.
Abba Kabir ne halastaccen gwamnan Kano, sai dai ana ƙoƙarin kawo wata ruɗani a cikin wannan shari'a. Sun ce za su tsaya tsayin daka ganin cewa ba a karkatar da akalan ƙuri'un Abba Gida Gida ba, sannan kuma an yi shari'a cikin gaskiya da adalci. Tsohon gwamnan Neja ya tono yadda Boko Haram suka shiga jiharsa, ya ce shi ya fatattake su ta wata hanyar da ta yi tasiri, da yanzu Neja ce helkwatar Boko Haram. Ya faɗi kuma yadda ya samu taimakon tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa. Ya bayyana cewa a wannan lokacin 'Yar'aduwa ya yi matuƙar ƙoƙari ganin cewa hakan bai faru ba a jihar Neja. Ya ce 'Yar'aduwa gaskiya mutum ne na gari, sannan mun yi rashin shugaba adali da a ce yana faɗin Najeriya, da yanzu al'umma da yawa suna kewarsa. Ya ce a wannan lokacin Boko Haram sun yi ƙoƙarin kafa sansani a cikin dajin Neja, amma aka fatattake su. An ce digiri ta zama ruwan dare, wasu har ƙona ta suke a faɗin Najeriya. Ɗan Najeriya dai ya amayar da abin da ke cikin ransa kan dalilin ƙona takardunsa ta digiri. A hirar da gidan jarida ya ce bai ga amfaninsu ba, inda ya ce shekarunsa 8 da gama makaranta ba inda bai wajen neman aiki, duk inda ya je manyan mutane suke ba wa 'ya'yansu aiki, su an hana su. Duk da Wike ya zama ƙarfen ƙarfa-ƙarfa ga jam'iyyar PDP, amma an kasa hukunta shi. Dalilai sun bayyana cewa Wike ɗin yana zagon ƙasa ne a jam'iyyar, sannan kuma da ƙarshe an bayyana dalilan da ya sa PDP ta kasa hukunta Wike ɗin. Tawagar NG5 sun bayyana cewa Wike mutum ne mai tsilla-tsilla, inda suke ganin cewa ko da a ce an bai takarar shugabanci zai yaudari al'ummar Najeriya ne wajen sai da takarar ga wata jam'iyya mai mulki a ƙasar. Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya halarci ɗaurin auren 'ya'yan wasu tsoffin abokansa, inda ya bayyana cewa hakan zai nuna shi ne suna tare da kowa, ganin cewa ko da ku a ce iyayensu ba sa raye. Ya ƙara da cewa al'umma ya kamata su fahimci cewa duk shi ko su da kowa ɗaya ne, inda ya bayyana cewa talaka da mai kuɗi duka na Allah ne. Ya kuma ƙara da cewa babu girman kai, sannan kuma kowa nashi ne, ba musulmi ba kiristan ba pagan, inda ya ce kawai adalci shine ya kamata ya kasance a tsakanin mu jagora. ASUU ta ce akwai lauje cikin naɗi game da burin Tinubu na ba ɗaliban jami'a rance. Ƙungiyar ta faɗi abu ɗaya da ya kamata Tinubu ya yi wa ɗalibai, ba kashe su da bashi ba. Ta kuma ce tana nan daram wajen tabbatar da bin kadin ɗalibai a faɗin Najeriya, inda ta ƙara da cewa ana so ne kawai a cuci ɗaliban Najeriya, ganin cewa ana ƙoƙarin a rintuɓa musu bashi, ya za a yi su biya da halin da Najeriya take ciki, daga baya kuma a ce an zo ana kama yaran mutane. Ɗan takarar gwamnan jam'iyyar NNPP a jihar Taraba ya garzaya kotun ƙoli. Farfesa Sani Yahaya ya ce an tafka tsantsar rashin adalci a hukuncin kotun. Wannan na zuwa ne bayan NNPP a Kano ta garzaya kotun ƙalubalantar shari'ar, inda shi ma bayyana cewa yana roƙon a mishi adalci ganin cewa shari'a na fuskanta a Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa mutane da dama sun zuba ido wajen ganin cewa an yi adalci. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa AU, Sheikh Mohammed bin Zayed. Sun gana ne bayan sun tattauna kan yadda za a kafa tattalin arziki da kuma zuba tattalin arziki da hannun jari a faɗin Najeriya, inda ya ƙara da cewa al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su ganin wannan ci gaba da aka samu. Sai dai a wani ɓarin al'ummar Najeriya sun tsokaci ganin yadda mutum 1,500 suka tafi daga Najeriya har zuwa ƙasar Dubai ɗin domin gudanar da mitin ɗin, inda aka bayyana cewa an kwashi kuɗaɗen al'umma an je an kama otel-otel mai tsada, sannan ga wuraren kuɗin jirgi ga kuma abubuwa da sauransu, inda aka bayyana cewa wannan ya nuna babu ci gaba a faɗin Najeriya ganin yadda ake wadaƙa da kuɗin al'umma. Za a biya Olusegun Obasanjo, Goodluck Ebele Jonathan da Muhammadu Buhari alawus daga kasafin kuɗin shekara ta 2024. Gwamnatin tarayya za ta biya Yemi Osinbajo kamar yadda aka saba biyan Abubakar da Namadi Sambo. Ana ɗaukar ɗawainiyar Ibrahim Babangida da Abdulsalami Abubakar da kuma sauran duka wanda suka riƙe mulki a faɗin Najeriya, inda aka ce hakan na da nasaba ne da yadda aka kafa tsarin mulki a cikin dimokuraɗiyya.
Mummunan hatsarin mota ya ritsa da matafiya a jihar Oyo. Hatsarin motan dai ya jawo matafiya da dama sun sami mummunan raunuka. Ana yawaitar samun haɗarin motoci a titunan ƙasar nan. Jama'a dai dama na ganin hakan na da alaƙa da abubuwan da ke faruwa da kuma a faɗin gudun wuce sa'a a faɗin Najeriya. Atiku ya yi magana kan alaƙarsa da kamfanin Italis. Ɗan takarar PDP dai ya musanta cewa zai amfana da dawo da kwangilar kamfanin da gwamnatin tarayya ta yi. Atiku ya ce ya yi tuni ya yi waje ya kuma tsama kanshi daga cikin tafiyar harkar ƙungiyar. A shekara ta 2023 da ke dab da ƙarewa, jiragen sojin Najeriya huɗu ne suka gamu da hatsari a jihohi daban-daban. Duba yadda lamarin ya faru, inda baya-bayan nan dai jirgin ya faɗo a jihar Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya yi wata ganawar sirri da ministan Abuja Nyesom Wike, inda suka tattauna muhimman tattaunawa, inda suka bayyana cewa ana zargin cewa Ƙauran Bauchin zai fito takara ne a shekara ta 2027. Jami'an NDLEA sun gano wani gona da ake noman wiwi a ƙaramar hukumar Tambuwal a jihar Sokoto. An kama wani mutum ɗaya da ake zargin shine da ke mamallakin gonar, inda aka bayyana cewa za a gudanar da bincike sannan a gurfanar da shi a gaban kuliya. Sanata Ali Ndume ya ce gwamnatin Tinubu ta fi ta Muhammadu Buhari. Bulaliyar majalisar ya ce akasin Buhari, Tinubu na bibiyar waɗanda ya baiwa aiki, amma Buhari kawai yana zama a gida ne ya yi shiru ba tare da ya ce uffam ba. Hakan ya sa gwamnatin Buhari ta yi tintinkau wajen wuce gwamnatin Tinubu ta yi tintinkau wajen wuce gwamnatin Buhari da ta shuɗe a baya. Tuni 'yan siyasa suka fara shirye-shiryen yadda babban zaɓen ƙasar na gaba zai kasance. An rawaito cewa an yi kuskus tsakanin gwamna Bala Muhammad Ƙauran Bauchi da ministan Abuja Nyesom Wike. Majiya ta ce Bala Muhammad na hararar kujerar shugaban ƙasa, inda aka bayyana cewa wasu da dama na ganin hakan tamkar zagon ƙasa ne inda aka ga Wike a cikin tafiyar. Wasu gurɓatattun 'yan sanda sun shiga hannu a jihar Rivers. 'Yan sandan dai sun yi garkuwa da wani matashi tare da neman kuɗin fansa.